Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji ƙasar Faransa ta fara ɗaukar hanyar shiga wani yanayin siyasa da ba a taɓa samun kai a ciki ba. 'Yan tawayen Houthi kuwa sun amince a saki fitaccen jagoran 'yan Sunni Muhammad Qahtan mai goyon bayan gwamnatin Yemen. Gwamnatin Najeriya kuwa ta sake jaddada babu batun halatta auren jinsi a cikin yarjejeniyar Samowa mai cike da cece-kuce.
Na farko dai babu wannan tanadi ciki na auren jinsi ko yadda ko neman a yadda. Babu maganar za a ba mu bashi domin ana da wata buƙata.
Har yau a Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari garin Runka na jihar Katsina tare da awon gaba da mutane da dama.
Misalin wajen ƙarfe 2:10 daidai na dare sai muka riƙa jin halbe-halbe. To ashe barayi ne suka shigo mutum gara. Gidana an ce da mutum 12. Gaba ɗaya total abin da suka ce da su mutum 26.
Za mu je jamhuriyar Nijar da sojin Jamus ke shirin ficewa daga ƙasar. Ta ma bari mu fara da labaran duniya. Ƙasar Faransa ta fara ɗaukar hanyar shiga wani yanayin siyasa da bata taɓa samun kanta a ciki ba. Bayan sakamakon zaɓen 'yan majalisun da aka yi a jiya ya nuna babu ɗaya daga cikin haɗakar ɓangarorin uku da ta samu rinjaye masu yawa. Sabuwar jam'iyyar haɗaka ta New Popular Front ta masu sassauci ra'ayi ta samu kujeru 182, yayin da haɗakar jam'iyyar masu ra'ayin sauyi ta shugaba Macron ta zo ta biyu. Shugabar jam'iyyar National Rally ta wato ta Marine Le Pen ta ce ta zo ta uku, amma kuma ta bayyana cewa
Le bourbier que j'avais annoncé va évidemment se réaliser.
The quagmire that I warned about has of course come true.
Ta ce abin da na yi ta gargaɗi da kuma nasarwa a kai ya tabbata, baki ɗaya Faransa ta kasu kashi uku a majalisa. Kawo yanzu dai shugaba Macron bai sanar da matakin da zai ɗauka ba gabanin tafiyarsa Amurka kan taron ƙasashen tsaro na NATO. Firaministan Poland Donald Tusk ya yi maraba da sakamakon zaɓen Faransa inda jam'iyyar masu wato ra'ayin riƙau suka sha kayi. Mr. Tusk ɗin ya ce sakamakon babban koma baya ne ga ƙasar Rasha, yayin da zai kasance abin farin ciki ga Ukraine.
There's immense relief in Brussels, Washington, and many parts of France, but the celebration.
Wakilar BBC ta ce an yi ta murna a Washington da Brussels da kuma wasu yankunan Faransa. Mai magana da yawun manufofin ƙasashen ƙetare a jam'iyyar shugaban gwamnatin Jamus ya ce Faransa ta yi ƙoƙarin kauce mummunan sakamakon zaɓen. Daman dai yawancin ƙasashen Turai na fargabar samun gwamnatin masu sassaucin ra'ayi a Faransar zai janyo naƙasu kan goyon bayan da suke baiwa ƙasar Ukraine. Shugaba Javier Milei na Argentina ya yi watsi da abin da ya kira rashin dacewa kan gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro a gaban hukuma. Mr. Milei din ya yi kalaman ne a wurin taron ƙasashen Latin Amurka da ke gudana a Brazil.
Javier Milei was reacting to news that police have recommended charging Mr. Bolsonaro.
Wakilin BBC ya ce Javier Milei na martani ne kan buƙatar 'yan sanda ta tuhumar Mr. Bolsonaro kan laifin halatta kuɗin haram da wasu zarge-zarge, ciki har da ƙin bayyana sarƙoƙin diamond da ya samu daga Saudiya. Ana kuma bincike kan yunkurin juyin mulki bayan shan kaye a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba yau ne kuma ake sa ran Firaministan Indiya Narendra Modi zai balaguro zuwa Rasha domin tattaunawa da shugaba Vladimir Putin. Wannan ce ziyara ta farko da zai kai tun bayan nasarar zaɓe a karo na uku a watan da ya gabata. Ziyarar ta kwanaki 2 dai wani ɓangare ne na taron kolin da ke gudana tsakanin ƙasashen biyu tun daga shekara ta 2000. Kuma Rashar ta kasance babbar abokiyar cinikin mai a farashi mai rahusa ga Indiya da kuma makamai. Ziyarar Mr. Modi dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar tsaro ta NATO ke gudanar da nata taron a birnin Washington. Kuma ana sa ran batun Ukraine shine zai mamaye wannan taro. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sabuwar tattaunawa tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Yemen ta yi armashi, musamman ma dai kan batun musayar fursunoni. Ta ce gwamnatin da ƙasashen waje suka aminta da ita da kuma ta 'yan tawayen Houthi wanda Iran ke marawa baya sun amince a saki fitaccen jagoran 'yan Sunni Muhammad Qahtan mai goyon bayan gwamnatin Yemen wanda 'yan tawayen Houthi ke tsare da shi tun shekarar 2015. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ƙara da cewa ɓangarorin biyu sun kuma amince a sake zaman tattaunawa.
Domin tantance fursunonin da za su saka. A makon da ya wuce ne dai wasu rahotanni suka ce 'yan Houthi ɗin sun amince da su saki Muhammad Qahtan, inda ita kuma gwamnatin Yemen za ta sako fursunoni 50 da take tsare da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Soma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga wato ECOWAS. Taron ƙungiyar ECOWAS ya amince da naɗa shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye domin jagorantar shiga tsakanin ECOWAS da kuma shugabannin mulkin soja na ƙasashen Sahel uku da suka fice daga ƙungiyar. A taron shugabannin na ECOWAS da aka gudanar a Abuja, shugaban hukumar ƙungiyar Umar Aliyu Tore ya yi gargaɗin cewa yankin na cikin haɗarin wargajewa da kuma taɓarɓarewar tsaro sakamakon ficewar Burkina Faso da Mali da kuma Nijar daga ƙungiyar. Sai dai kuma shugabannin na ECOWAS asarar miliyoyin daloli da kuma cikas ga moriyar 'yancin walwala da suke samu daga ECOWAS. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Da yake jawabi ga shugabannin da suka hallara a taron, Mr. Ture ya ce makomar ƙungiyar a halin yanzu na cikin tsaka mai wuya. Uku na Mali da Burkina Faso da Niger na iya fuskantar wariya daga sauran ƙasashen, kuma haka na yaƙi da matsalar tsaro a yankin, musamman ta hanyar musayar bayanan sirri.
Excellence, notre région n'a jamais connu
Shugabannin ƙasashe, shekaru da dama yankinmu bai taɓa fuskantar ƙalubale irin na wannan lokaci ba. Bayan ƙalubale da ke da alaƙa da zaman lafiya da tsaro da kuma mai alaƙa da talauci, bugu da ƙari yankin na fuskantar ƙalubale na bajewa. Kamar yadda kuka sani, ranar 29 ga watan Janairun da ya gabata, ƙasar Burkina Faso da Mali da Niger su na ficewa daga cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO a cikin gaggawa. Al'ummarmu, al'ummar yammacin Afirka, na rayuwa cikin cuɗayya a cikin ƙungiyar CEDEAO tun gomman shekaru da dama.
Vit au sein d'une communauté intégrée de la CEDEAO.
A nasa jawabin, shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya kira yayi ga ƙungiyar da ta haɗa ƙarfi da ƙarfi wurin yaƙi da matsalar rashin tsaro da ta addabi yankin. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa ficewar ƙasashen uku na yankin Sahel daga ƙungiyar ta haifar da babban barazana ga ɓangaren tsaron yankin.
Let me underscore that a peaceful and secure society is essential for achieving our potential.
Bari in jaddada cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali na da matuƙar muhimmanci wurin samun ci gaban da muke buƙata. Yayin da muke ci gaba da aikin ƙaddamar da rundunar haɗin gwiwa ta ECOWAS wajen yaƙar ta'addanci, dole ne in jaddada cewa nasarar wannan shiri ba ta dogara ne kan yunƙurin siyasa kaɗai ba, amma ana buƙatar ɗumbin kuɗi. Saboda haka, ya kamata mu yi amfani da shawarwarin da ministocinmu na tsaro da na kuɗi suka bayar domin mu magance matsalar rashin tsaro kuma mu wanzar da zaman lafiya a yankinmu.
And stabilize our region.
A ranar 7 ga watan Mayu, ECOWAS ta ba da sanarwar wani shiri na tara sama da dala biliyan 2 ga rundunar haɗin gwiwa wanda ake sa ran za ta tallafa wa ƙoƙarin yaƙi da 'yan tawaye a yankin. Wannan kuma na inda suka amince za su yi aiki tare ta hanyar raya ƙasashensu a fannoni da dama. Yanzu dai wannan ya kasance babban ƙalubale ga ECOWAS da ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu shi aka sake zaɓe a matsayin jagoran ƙungiyar ta ECOWAS. Ibrahim Yusuf Muhammad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To shi ma ministan harkokin wajen Najeriya ya yi ƙarin bayani game da taron na ECOWAS da kuma manufofin da aka cimma a taron, har ma da batun biza ga ƙasashen Sahel da suka sanar da ficewa daga ƙungiyar.
Akwai zancen wanda Najeriya ta yi albishir, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya za ECOWAS ke binta, za a saki wannan kuɗaɗe. To wannan kuɗaɗen wasu daga cikinsu za a amfani da su wurin wannan ƙungiya da za a yi na sojoji na tsaro domin yaƙi da 'yan ta'adda.
To sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin wannan. Za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To koya masana ke kallon makomar ECOWAS da kuma haɗakar ƙasashen na Sahel da suka fice daga ƙungiyar? Awal Ahmad Janyau ya tattauna da Farfesa Jibril Ibrahim, masanin siyasar Afirka, kuma ya fara ni da tambayansa kan ko mai ƙawancen ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar ɗin ke nufi?
Abin da ke nufi shine an raunana ECOWAS kenan. Yanzu da uku suka fita, na hudun ma har yanzu ana tattauna kansa. Wato ƙarfin ECOWAS ɗin ya ragu kenan sosai. Kuma an fara samun bambanci akan menene manufan ECOWAS ɗin kanta. Don abin da ya faru shine ECOWAS kullum tana cewa dole ne a yi demokradiyya. Su kuma wayannan sojojin manufansu daga demokradiyya. Domin haka bambanci ne mai zurfi wanda su kuma nan gaba.
To, kamar wannan nasara ce gare su koko akwai wata illa da hakan zai iya haifar masu?
Ba za iya cewa nasara ba, don na farko ƙasashe ne wanda suke cikin talauci ƙwarai da gaske. To yanzu sun fita su uku kawai, kuma suna cikin hamada ne, kuma ba teku kusa da su, ai rayuwa ba zai masu daɗi ba. Shine watakila wasu ke tunanin in bayan shekaru 2 ko 3 in suka ga abin bai aiki ba, watakila su dawo. Amma in sun samu nasara, to ba za su dawo ba.
To ita kuma ECOWAS a nata ɓangaren, ko ficewarsu zai iya zama koma baya gare ta?
Eh, tun da karfinta ya ragu, ƙasashen da suke ciki sun ragu, kuma wayannan ƙasashe guda uku suna ta zargi cewa ECOWAS 'yan kanzagin Faransa ne, 'yan kanzagin Amerika ne, suna bin ƙasashen waje wanda ba su damu da halin da Afirka ta Yamma ke ciki ba da sauransu. Domin haka abu ne wanda ba wanda za a ce ya yi ma daɗi.
To kamar a ɗaya ɓangaren wasu kuma na yi masu kallon su ma za su yi rawa ne da bazar wasu abokan hamayar ƙasashen yammaci.
Eh, haka ɗin ne, tun da yanzu Russia ta shigo ciki, ita ke ba su makamai, kuma banda wannan China ma za ta ga yadda za ta amfana da wannan barakan da aka samu. Domin haka har yanzu ne mulkin mallakan ba fita suka yi ba, ko da yake a maganan da suke yi sun ce sun fita, amma akwai shakka ko haka ɗin ne.
To ya kake ganin za su yi ƙawance da makwabtansu kamar alaƙar Najeriya da Nijar, watakila za su buƙaci juna musamman ta ɓangaren tsaro yanzu haka?
Eh, to tun da Boko Haram na aiki a ƙasashen guda biyu, kuma iyakan da muke da su mai tsawo ne 1,500 kilometers, abu ne wanda dole ne a ci gaba da mu'amala. Amma ina ji abin da ECOWAS za su faɗa shi ne ba za a yarda su shigo ƙasashenmu ba sai sun nemi visa, tunda sun ce sun fice. Domin haka abubuwan cikin gida namu ba za wannan abubuwan ba.
Farfesa Jibril Ibrahim kenan, masanin siyasar Afirka. To bari mu nufi ƙasar Faransa. Haɗakar masu wato ra'ayin kawo sauyi ta samu nasarar kawar da barazanar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayin riƙau ta National Rally a zaɓen 'yan majalisar dokokin da aka yi a jiya Lahadi a Faransar, inda haɗakar ta samu kujeru mafiya yawa yayin da ta samta masu ra'ayin mazan jiya ta kasance ta uku. Sai dai kuma sakamakon ya kasance yanzu babu wani ɓangare cikin ɓangarorin uku na siyasar ƙasar wanda ke da yawan kujerun da yake da rinjayen kafa gwamnati. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Ko ba komai, sabuwar haɗakar masu ra'ayin kawo sauyi ta New Popular Front da ta taka rawar gani a zaɓen da aka yi na majalisar dokoki zagaye na biyu a jiya Lahadi, da ya bata kujeru mafiya yawa, ya sa ta zama ta ɗaya, yayin da jam'iyyar shugaba Macron ta haɗakar masu matsakaicin ra'ayi ta zo ta biyu, sai kuma jam'iyyar masu tsauran ra'ayi na riƙau Ta National Rally, wadda a makon da ya gabata ta bayar da mamaki da ta sha gaban sauran, lamarin da ya sa hatta masu hasashe suka yi tsinkayen cewa za ta maimaita a wannan karan ma. Sai dai irin fitar dango da magoya bayan sauran ɓangarorin biyu waɗanda kusan tasu tafi jituwa a kan tafiya ta sa suka mayar da National Rally ɗin kurar baya ta uku, bayan da wasu 'yan takarar waɗancan ɓangarorin biyu suka yi wa masu ra'ayin riƙau taron kusan dangi, inda suka riƙa janye wa juna domin inda wannan dabara ta kai musu a yanzu. Magoya bayan da sai san barka suke wa juna ganin yadda suke ganin Faransa ta tsira daga fadawa hannun masu tsauran ra'ayin riƙau. Ana sa ran da idan aka fitar da dukkanin alƙalma, sabuwar haɗakar masu ra'ayin kawo sauyin ta New Popular Front ta samu kujeru 182 daga cikin kujerun majalisar ƙasar ta Faransa 557, yayin da haɗakar su shugaba Macron za ta samu kujeru 168, sai kuma National Rally ɗin da ta zame musu barazana za ta samu kujeru 60, wanda hakan zai sa a samu majalisar dokokin da ba jam'iyyar da ke da gagarumin rinjayen da ya kamata ta tsaya da kafarta.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata kwata a Najeriya da Nijar. Wani shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labaran wasanni. To madalla, za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciya jamhuriyar Nijar, inda sojojin Jamus ne za su bi sahun takwarorinsu na ƙasashen Faransa da Amurka wajen ficewa daga ƙasar. A jiya Lahadi ne dai sojan Amurka da suka tattara kayan su tare da ficewa daga wani sansani da suke a birnin Yamai. Kasar Jamus dai ta bayyana cewa duk da wata yarjejeniyar tsawaita zaman sojin na Jamus har zuwa ƙarshen watan Agusta, sun kasa cimma matsaya da gwamnatin mulkin sojin Nijar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Sojojin na Jamus sun sanar da aniyar su ta barin sansanin su na sufurin jiragen sama na jamhuriyar Nijar. Duk da yarjejeniyar wucin gadi da aka kulla tsakanin Berlin da Yamai, wacce ta riga ta yanke yarjejeniyar haɗin gwiwar soja da Faransa da kuma Amurka. Tattaunawa tsawaita yarjejeniya tsakanin Jamus da Nijar domin ci gaba da riƙe wannan sansani da aka yi amfani da shi musamman wajen kai ɗauki bai haifar da sakamako mai kyau ba. A cewar ministan tsaron Jamus, za su daina gudanar da ayyukansu na sufurin jiragen sama nan da ranar 31 ga watan Agustan shekarar 2024 nan da muke ciki, saboda tattaunawa da gwamnatin mulkin soja a Yamai ta ci tura. Ta hakan ne kuma, in ji ministan tsaron ƙasar na Jamus, za a yi watsi da haɗin gwiwar soji da Nijar. Sojojin Jamus na ci gaba da horar da dakarun Nijar na musamman a Tillia da ke arewacin yankin Tawa. Berlin dai bata yarda cewa gwamnatin Yamai da ta biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli ta ci gaba da ƙara fuskantar Rasha da kuma Iran ba. Don haka ta nisanta kanta daga ƙasashen yammacin duniya kamar Faransa da kuma Amurka. Hakan na zuwa ne yayin da rundunar sojin Amurka ta kammala janye dukkan sojojinta da kayayyakinta daga wani sansanin sojin sama da ke babban birnin Yamai. A jiya Lahadi, hukumar da ke mulki a Yamai ta umarci sojojin Amurka da su fice daga ƙasar sakamakon hamɓarar da zababben shugaban ƙasar a watan Yulin da ya gabata. Niger ta kasance babbar kawar Amurka a yaƙin da ake da masu tada kayar baya a yankin Sahel kafin ta kulla hulɗa da ƙasar Rasha. Amurka na cikin rudanin ficewa daga wani muhimmin sansanin jiragen marasa matuƙa a kusa da tsakiyar birnin Agadez na jamhuriyar Nijar kin nan da watan Ogista. Sojojin Amurka na neman wani sabon wuri. Manyan jami'an sojan Amurka na magana da makwabtan yammacin Afirka, yankin da ke fuskantar wargaza sakamakon janyewar ƙasashen Sahel. An ba da rahoton cewa an kwashe wasu ƙananan tawaga na ma'aikatan Amurka da suka hada da sojoji na musamman zuwa yammacin Afirka, yayin da yawancin sojojin za su je Turai. Alamu na nuni da cewa dakarun ƙasar Rasha sun maye sansanin da sojojin Amurka suka bari. Sai dai Amurka ta yi watsi da rahoton, tana mai cewa sojojin Rasha na amfani da wani wurin da ke kusa da su ne.
A gaida Cima'ila Isufu. To da muka sake komawa Najeriya, 'yan bindiga sun afka garin Runka a ƙaramar hukumar Safana ta jihar Katsina, inda suka kwashi mata da ƙananan yara a wani hari da suka kai cikin dare zuwa wayewar safiyar Lahadi. Hukumomin yankin na Safana dai sun ce kawo yanzu mutum sama da 20 aka tabbatar da 'yan bindigar sun sace, wanda ya jefa mutanen yankin cikin tashin hankali. Ga rahoton Abdu Halilu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Amin, amin. Amin, amin.
Daga mataimakin kakakin majalisar Katsina kenan lokacin da yake jajantawa al'ummar Naronka game da wannan lamari. Wani magidaci da harin ya shafa ya muni ƙarin bayani.
Misalin wajen ƙarfe 2:10 daidai na dare sai muka riƙa jin halbe-halbe. To ashe barayi ne suka shigo cikin garin. Gidana an ce da mutum 12. Gaba ɗaya total abin da suka ce da su mutum 26.
Daga cikin wannan mutane 26, mace nawa, namiji nawa ke ciki?
To ni dai gidana duk mata ne guda 10, sai namiji biyu.
An samu kama wanda suka halba?
Sai wani na asibiti. To an ce ma ya rasu.
Zuwa yanzu an ji ɗure inda suka nufa da su?
Ne, suna cikin daji.
Kumi kuke ganin ya haddasa wannan abu da ya kice kicen yawa?
Akwai informers da ke wani abubuwan da komin gwamnati ta hora ta wani abu, to sai a samu informers ɗan ɓata gari su zo su hana abun ya gudana yadda za a cimma nasara a kansu. Mafiya da abin da ya gudana kenan.
Masu kwarmata musu bayani 'yan gari ne koko an da ma'ana tare su ne?
Ta da 'yan gari, amma ba mu san su ba. Amma dai nan cikin garin mafi yawan su. Da suka zo, wani ya buga ma wani informer waya, ya ɗaga fila yana kaɗa mai fila yana cewa to gashi yau dai mun shigo garin ku.
To shi wannan mutum ba iya gane shi ba?
Ba a gane shi ba.
Irin abin gane da ake cewa da ɗan gari akan ci gari kenan ke ci gaba da gudana. Katsina. Na tambaye shi yadda yake kallon wannan lamari.
Abubuwa ne ga sunan dai babu daɗi gaskiya. Ana ta bakin ƙoƙari ta tattarewa so, amma dai wannan abun mu kan ma abin ya ɗaure mamu kai, saboda duk ta inda muke samun information na cewa za su fito, za su fito, gaba ɗaya babu wani information da aka iya samu. Duk inda suke kawai ganin su kawai aka yi. Sakamakon baya tun da ɗan lokaci kaɗan da ya wuce ana ta samun labari information cewa ga su nan a zo a tare. So wannan information ɗin da ake samu ma gaba ɗaya ya katse, ba abin da aka samu, sai dai kawai aka gan su tsakiyar gari.
Me ya kawo wannan abu haka?
Ai kaga yanzu sai mun yi nazari kuma yanzu mun baza hankalin mu ta ko ina, muna ta tunani ta yadda abubuwan suka faru, mu iya samun ma menene dalilin da ba mu iya samun information ba.
Abdullahi Sani Safana, shugaban karamar hukumar Safana da ke jihar ta Katsina, inda yake cewa.
Yanzu dai muna da ainihin mutum 22 wanda aka ɗauka. Da sun fi haka, amma dai akwai wanda sun dawo cikin dare da kuma wanda suka dawo da yau da safe. Muna nan muna ta bincike. Ci garin Runka gari ne wanda yake kullum idanuwan su buɗe suke, al'ummar garin kansu haɗe yake zan ganin cewa an daƙile ita wannan matsala ta tsaro.
Yanzu yaya yanayin da jama'a suke ciki?
Al'ummar garin gaskiya akwai damuwa tattare da su, amma kuma tunda abu ne wanda Allah ya riga ya tsara ya faru, abin da dai yake da muhimmanci shine addu'o'i, wanda kuma zaka al'umma sun dukufa da ci gaba da addu'o'i.
Akwai kamar kujaman tsaro da aka kai musu yanzu bayan faruwar wannan lamari?
DPO ya yi deploying jami'an shi, kuma akwai jami'ai dama na sojoji a garin Runkan, kuma jami'an NCO already dama suna garin.
Jama'a za su mamaki ganin cewa duk da irin wannan matakan tsaro da ake cewa ana ɗauka a wannan gari, sai gashi kuma zuwan ga 'yan bindiga sun shigo.
Wani salo ne su na 'yan bindiga suka ɗauka, kusan dukkan waɗanda suka gansu suka haɗa ido da su a mafakarsu sun gansu ne sanye da abayoyi, shiga burtu suka yi.
Lamarin tsaro dai a wannan yanki ya kasance ɗaya daga cikin karafunan ƙafa da ke hana al'umma da jami'an tsaro barci da saleba. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To gwamnatin Najeriya ta sake yin ƙarin haske game da abubuwan da yarjejeniyar ta samuwa mai jawo cece-kuce wadda ta rattabawa hannu a watan jiya ta ƙunsa. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wanda ya rattaba dokar hannu, ya musanta cewa akwai tanadin bawa masu neman jinsi ɗaya dama ko bawa ƙasar wasu kuɗaɗe domin cimma wata buƙata. A hirarsa da Haruna Shehu Tangaza, ministan ya kuma ce ƙasar ta jima da rattaba hannu akan yarjejeniyar, illa dai kawai sabunta ta ne akai a yanzu.
Yarjejeniya da aka samu hannu tsakanin ƙasashe da suke cikin wata ƙungiya da ake kira Organization of Africa, Caribbean and Pacific States su 79 da kuma European Union, wadda Najeriya ta samu hannu ran 28 ga watan 6, ba ita ce ta farko ba. An sa mai yarjejeniya irin wannan hannu 2000, kuma ita wancan da aka samu hannu ta ƙare aiki 2023, shine aka fara sa wannan sabuwa a wa hannu. Yarjejeniya ce ta haɗin kai ta ɓangarori daban-daban, kusan sun fi 100 a Wanda ya shafi yanayin ƙasa, tattalin arziki, abinci, hakkin bil'adama, demokuraɗiyya, yaƙi da ta'addanci, irinsu irinsu.
Wannan yarjejeniyar, waɗanne irin sharuɗa ne ke cikinta? Domin akwai cece-kuce da ake ta yi a ƙasar nan cewa akwai wani tanadi da ya shafi masu neman jinsi ɗaya a ciki, wanda a ƙarƙashin dokokin Najeriya abu ne da ba a yarda da shi ba.
Na farko dai babu wannan tanadi.